Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Munir, wanda aka fi sani da Forex Scientist ko kuma ka ce Gold Scientist. Na yi bidiyo da dama a YouTube channel ɗina, wanda subscribers ɗina duk bidiyon da zan yi ina tabbatin cewa suna bibiya ta. Saboda haka yana da kyau a ce mutum ya subscribe ɗin channel ɗina, saboda zan ɗora videos masu muhimmanci sosai nan gaba, ko na ce ina kan ɗora videos masu muhimmanci. So duk dai gaskiya na yi bidiyo makamancin wannan, amma duk da haka ina so ya zama na cewar na ɗan ƙara yin tuni, duk da cewar lokacin da na yi wannan bidiyon ya daɗe. So zan dai ƙara yin tuni saboda duk wanda zai fara business, musamman online business, zai so ya san me halaccinsa a musulunce, kuma zai so ya san yaya take a musulunce. Gaskiya forex trading, magana ta gaskiya, halattacciyar online business ne wanda malamai da yawa ma sun yi magana a kan wannan online business ɗin. Saboda gaskiya wannan online business ɗin a nan arewa zan ce ne ko Najeriya ne bata iya zuwa ba, amma forex trading nan ta kai shekaru da dama, ta iya kaiwa shekara 100 ma da yin existing, saboda gaskiya ta daɗe, wanda iya Turawa shi suke yi tun da daɗewa. So da farko dai gaskiya wannan online business ne idan mutum zai yi shi kai tsaye halal ce, kuma idan mutum ya samu riba halal ɗinsa zai ci. Sai dai akwai wani abu guda ɗaya wanda yake iya jawo mata haramci, tunda ko a wane kasuwa, duk kasuwar da za ka gani, ko kasuwa ce da za a ce ko kasuwanci ne ma namu na gaske wanda mutum yake yi haka, physical kasuwanci wanda kake siye ka siyar, ita ma akwai hanyoyin da idan ka bi za ka ci haram. So haka zalika ita ma wannan forex trading ɗin akwai hanyoyin da idan ka bi ita ma za ka ci haram. So shine nake so na ɗan yi tsokaci akan wannan abin da yake kawo haramci a wannan ita kasuwanci na forex trading. Da farko dai akwai wani abu da ake cewa swap, wanda idan ka zo yin registration za a cire maka shi wannan swap ɗin, saboda shi wannan swap ɗin shine za a ƙara maka kuɗi ba tare da ka kwana ba, ba tare da ka yi trading ba, ko idan kawai ka shiga kasuwa ta ɗan kwana kawai za a ƙara ma kuɗi ko kuma a kwashe ma kuɗi. So shine wannan swap ɗin malamai da yawa sun yi magana a kan sa cewar gaskiya duk wanda zai yi trading da swap, so a wannan trading nasa akwai haramci a ciki. Don malamai da dama suka ringa magana akan wannan swap ɗin sosai. Su Turawan da suka yi abin aka musu magana akan su cire swap, sai suka ce gaskiya ba su iya cire shi wannan swap ɗin ba, sai dai su mai da shi optional, saboda mutanen su da yawa akwai wanda suna son wannan swap ɗin. So shine aka samu aka zauna da su aka yi magana, sai aka mai da wannan swap ɗin optional. Duk wanda yake so a cire mai wannan swap ɗin, idan ya tashi registration ɗin real account wanda zai saka kuɗinsa, zai zuba, sorry, zai yi Islamic account, wanda Islamic account ɗin nan idan ya yi sa za a cire masa wannan swap ɗin, zai yi trading ɗinsa hankalinsa kwance, idan ya samu riba ya ci halal ɗinsa. So wanda ita ce a taƙaice a kan shi wannan forex trading. So ita dai wannan forex trading ɗin a hada-hadar kuɗi ne na duniya gaba ɗaya, wanda kuɗaɗe ne nan idan kuka duba za ku gani kuɗaɗe ne na ƙasashe daban-daban. Watan kamar yadda zan ce 'yan canji suke, za ka je misali suna da kuɗaɗe na ƙasar waje, suna da kowane irin ƙasa za ka kawo a kai canji a baka. Su kuma masu canjin suna kuɗin yana hannunsu, Za ka zo kai canji a baka. So kamar dai haka ne, amma shi wannan ta online ne. Watan shi wannan yadda yake zai, idan kuka duba nan wajen na inda wannan abun yake, za ku ga cewar nan an rubuta AUD CAD, AUD CAD. So wannan ɗinnan wajen da kuka gani kuɗaɗen ƙasashe ne guda biyu biyu a harhaɗe. Nan kuɗaɗen ƙasashe ne guda biyu, nan ma kuɗaɗen ƙasashe ne guda biyu, nan ma kuɗaɗen ƙasashe ne guda biyu, nan ma kuɗaɗen ƙasashe ne guda biyu. So yanzu idan kuka duba, za ku ga nan wajen an rubuta AUD CAD, nan kuma an rubuta AUD CHF. So idan kuka duba, za ku ga wannan AUD CAD ɗin kamar ana nufin kuɗaɗen ƙasashe ne guda biyu, da na AUD da na CAD, wato da na Australian dollars da na Canadian dollars, su ne nan suka haɗu. Nan ma su ne aka haɗa Australian dollars da Swiss francs, nan kuma Australian dollars da Japanese dollars, nan kuma Australian dollars da New Zealand dollars, nan kuma Australian dollars da US dollar, nan kuma euro pound da Australian dollar, nan kuma euro da Canadian dollar, nan euro da Swiss franc. So haka za ku ga suke tafiya. Euro ga nan ma euro GBP, euro da British pound, nan ma euro da Japanese yen. So haka dai za ku ga ƙasashen kuɗaɗe ne duk kowanne guda biyu. Yanzu idan kuka duba, za ku ga cewar a nan akwai, a nan gashi AUD CAD, kuɗaɗen ƙasashe ne guda biyu. Yanzu idan ka shiga wannan, misali ka buɗe wannan chart, duk da dai kawai dai ga waɗanda suke sababbin shiga, so nake dai kawai ɗan yi tsokaci ne akan yadda abin yake. So wannan shine chart ɗin yadda kasuwar Canadian a Australian dollars da Canadian dollars yadda yake. Nan wannan abubuwan da kuke gani baƙi da fari ɗin nan, kun gan su nan baƙi da fari, baƙi da fari ɗin nan da kuke gani baƙi da fari, so su ne candlestick da suke nuna maka kasuwa masu siye ne suka fi yawa ko kuma masu siyarwa ne suka fi yawa. Saboda ita wannan kasuwar ta forex trading tana dealing da siye ne da siyarwa. So idan ka duba kasuwa ka ga cewa masu siya sun fi yawa, sai kai ma ka shiga sahun su ka siya. Idan ka ga masu siyarwa sun fi yawa, sai kai ma ka shiga cikin su ka siyar. So a taƙaice dai wannan shine forex trading. Insha Allah zan yi bidiyo na gaba wanda zan ɗan ƙara ɗan tsokaci, sai na faɗi yadda mutum zai buɗe a demo account, wanda account ne wanda za su baka aron kuɗi kana yi saboda ka iya. Idan ka iya tukunna ka sa kuɗinka insha Allah. So bana so bidiyon ya tsayi sosai, zan ɗan tsaya da bidiyon haka insha Allah.